Gashi dai mun shiga ciki, muna fata Ubangiji ya sa mana albarka a cikinta. Dukkan alkhairan da suke ciki Allah ya riskar da mu da su, dukkan sharrorin kuma da suke ciki Allah ya nisanta mu da su, ya shiga tsakaninmu da su. Kuma abin da ya gabata gare mu na shekarar ta gabata na miyagun abubuwa na zance da aiki da zai jawo bawa fushin Allah bai sani ba. To muna addu'a Ubangiji ya gafarta mana. Yake itibari da ita, yake kafa tarihi da ita na hawadisu, ita ce wannan shekara. Wanda kamar yadda kuka sani, wato an faru wannan tarihi na musulunci a cikin khilafa Sayyidina Umaru. Saboda an samu abin da ake cewa harkoki na diflomasiya, tunda daula ta kafu, lamarin musulunci ya faɗaɗa, an mamaye daular Farisawa wanda suke mulkin gabacin duniya tun daga Iraki, daga nan kusan har zuwa ƙarshen imara, Biladul Hindi da abin da yake duk yana ƙarƙashin Farisawa. In kai arewa cikin wato duk cikin tana ƙarƙashin daular Farisawa, ka shiga ƙasashen su Rasha kenan, irin su Armenia, Azerbaijana, Uzbekistana da sauran waɗannan har zuwa su Chechnya, duk ta shiga ƙarƙashin daular musulunci. To kuma an bugo an yo yamma, shi ma an nutso cikin Biladu Shami wanda suke ƙarƙashin Turawa. Saboda haka akwai abubuwa da ake da hulɗoɗi da rasa'ilu, wasiƙu da ake aikawa da wasu umarni. To ana buƙatar a san tarihin da za a san cewar wannan abu kaza a shekara, in ka ce a watan Zulhijja ko watan Safar ko watan Jumada, to wanne a ciki? Sai ka ce na shekarar da aka yi kaza, haka ba da suke yi. Watan Jumada na shekarar da muka fita kaza, babu wani abu tartibi. Saboda haka wannan ta jawo dole sai an zauna an yi wa shekarar nan kai da abin da zai kasance da shi za a dinga jingina dukkan tarihi. Saboda haka Umar bin Khattabi ya tara manya-manyan sahabban Annabi wanda suke malamai masana, su ba da shawara daga ina ya kamata mu kafa tarihi wanda kowace hadisa ta afku za a danganta tsawon zamaninta da wannan abin, a ce shekara kaza kenan. Suka babba da shawara, yawanci daga cikin sahabbai aka samu suka ce to mu fara man daga miladu Rasulullah, wanda shine amal fili, mu ce ita ce shekara ta ɗaya a tarihin namu na musulunci. To wannan shawara ta kai ta kuma ba a karɓe ta ba. Sai suka ce to mu fara in haka ne daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ta kai ta komo da dalilai, kowanne ya zamana ba a karɓe ta ba. To ko mu fara daga mab'as Rasulillahi, lokacin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma aka tattauna, aka tattauna, ƙarshe sai zamana sai aka tsaya akan ra'ayin Ali ibn Abi Talib, cewar hijiran nan, wato wannan tarihinmu na musulunci, mu fara shi daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zamana shekarar hijira ita ce shekara ta ɗaya. Duk abin da ya faru kamin ita da shekara ɗaya sai a ce shekara ɗaya kamin hijira, shekara biyu kamin hijira. Abin da ya zo bayanta a ce yau shekararsa kaza, to ana nufin daga hijira. An gane? Hakan nan sai aka tsaya kan haka. Me yasa ba su fari hijirar, wato shekarar ta fara daga kan Muharram ba, a daga kan shi Rabiul Awwal, tunda an ce hijira ko? To me ya hana a fari hijira a ce watan Rabiul Awwal shine wata na ɗaya? Na dai hijira a cikin Rabiul Awwal aka yi ta ittifaqan. To shi ma wannan ra'ayin Sayyiduna Ali aka bi, cewar wato shi na farko tukunna ita hijirar fitar manzon Allah ne ya zama na Rabiul Awwal. Amma ainihin fara tuttuɗar sahabbai zuwa Madina daga Muharram ne. Shi ne sahabbai suka fara tuttuɗa sun, tunda ka san a cikin Zulhijja aka yi yarjejeniya da su Ansarawa. Saboda haka a cikin Muharram shine wato manzo Allah ya wa sahabbansa izini Cewa to Allah ya sa muku ‘yan uwa a wuri kaza, ita ce Yasriba inda ake kiranta, saboda haka kuna iya tafiya can. Na yi muku izini, wanda yake son ya tafi can zai je zauna cikin nutsuwa ya ba Allah. Kai fa ya Rasulullah, ani ba a min izini ba tukunna, ina nan. Sai an ce min na fita zan fita. Amma ku dai na yi muku izini, duk wanda yake abin nan yana iya fita. To shi yasa kaga na farko kenan, kaga ita kanta hijirar ainihin an fara ta ne cikin Muharram ɗin. Sannan abu na biyu, akwai wato abin da suke wato wani tafa'uli da suke kamar wani kyakkyawan fata. Shi aikin hajji ana yin sa ne a cikin Zulhijja, ko ba haka ba? Kuma kamar yadda muka sani, aikin hajji yana tafiyar da dukkan zunuban bawa ya koma ka yaumi waladatu ummuhu. To sai zamana mutum ya shiga sabuwar shekara fresh. Allah sa ka gane. Yawwa, ya shiga sabuwar shekara fresh. Ko da wanda bai samu aikin hajji ba, akwai wasu ayyuka a cikin Zulhijjar da Allah ya sa wanda suke tafiyar da zunubai kamar irin su azumin Arfa. An gane? Saboda haka suka ga dai cewar wato shi Muharram ɗin nan a fara da shi saboda dalilai irin shine watan ɗaya. Wannan Sayyidina Ali ya kawo, kuma dukkaninsu karramallahu wajahu alaihi salam, dukkaninsu sahabban manzo Allah, Allah ya kara musu yadda, wannan manyan sahabbai duk suka yadda. Shi saboda haka sai aka ɗunguma, sai zama farkon shekara al-Muharram, ƙarshenta Zulhijja, shine watan 12. Ana gamawa, an dawo daga aikin hajji, an wanku daga zunubai, za a shiga sabuwar shekara ana fresh.